Nadan kama ina aka je ne kake sauri haka?
Ba dole ka gane ina sauri ba. Garin ne ba lafiya, 'yan alzani wallahi tallahi nake ga maka. Ma dai hada a hanya.
To, Allah ya sa lafiya, Allah ya sa lafiya.
Haba. Har wannan lokaci yanzu gashi na zo Alhaji baya nan. Kai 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 kai, ga babban makina nan tafi. Idan ka dan yadda labarin cewa sallar bana ban yanka kaza ko guda ɗaya ba, sai ya yaɗa ni a garin nan. Hello? Laure, eh kajin nan guda 10 da Allah idan an yanka su a ɗauki guda ɗaya a kai gidan Talo, ɗaya kuma a kai gidan Yakubu Aljan, ragowar takwas ɗin biyu ki soya, huɗu ki soya, eh huɗu kuma sai a yi farfesun su da Allah, yawwa, eh. Dan iska, ya da abin da na faɗa.
To kun ji dai yadda karatun mai kasance ko?
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne malam.
Wallahi haƙun tamman tamman haƙun.
Idan kuma akwai mai tambaya to sai ya yi ta.
Eh to malam, ai ka gama karatu malam.
A malam ina da tambaya.
To mecece tambayar ka?
Gafata malam, mai hukuncin makwabcin da ya yanka kaji 10 bai baka ko kafa ɗaya ba?
Yawwa ɗan tasi ba ya amsa.
Ai ma sallau ina gaya ma. Wannan makocin naka ɗan iska ne.
Ƙwarai kuwa.
Sannan wannan makocin naka mutumin banza ne.
Sosai ma kuwa.
Sannan makocin nan naka irin shashashin mutane.
Kamar kana gurin gaya ma.
Ina gaya ma.
Kana gurin.
To akramuka lau, wallahi ni ma ina da tambaya.
To na da kama mecece tambayar ka?
Me ya hukuncin makocin da saboda tsabagen kwaɗayi kan yana magana yawu ne yake da lala daga bakinsa?
Yawwa ɗan tasi to shi ma ba shi amsa.
Ta ai maye ne. Maye ne.
Maye ko? To gashi nan kusa da kai.
Ni maye? Wallahi ƙarya ne.